Kulli shay'in qadir. Kace ya Ubangiji, mamallakin mulki, kana ba da mulki ga wanda ya ga dama, kana kwacewa ga wanda ka ga dama. Shi yasa shi mulki in za a ƙwace, ƙwace shi za a yi. Kana riƙe shi, kana duk dabarun da kake yi, ka dawo da duk wani gwamna jam'iyyarka ya mara ma baya, to ba gwamnoni ne suke ba da mulki ba. Ka dawo da duk wani rep, ka dawo da duk wani senator ya goyi bayanka dan ka ci gaba da gallazawa talakawa, duk zaka iya wannan. Amma in Allah ya yi wannan lokacin ne zai ƙwace mulkin, zai ƙwace dukkan dabararka. Ba abin da zai gagara Allah. Kai ka taba ganin wanda ya ba da mulki yana so? Ba wanda ya taba bayarwa. Duk wanda zai bayar, zai bayar ne alhali baya so. Kuma iya daga cikin babban abin da zai sa zaka riƙe mulki shine raunanan nan ka tausaya musu, talakawan nan ka tausaya musu. In ka tausaya wa talakawa, sai Allah ya kasance tare da kai. Kuma mai amfanin shugabanci? Idan ka gama shugabantar Najeriya, ka je ka shiga wuta, wata riba ka samu? To shi yasa zaka gwamnoni na kowane state, yanzu gwamnoni sun kai wajen 29 wanda suna goyon bayan jam'iyya mai mulki. Kuma 'yan kaɗan ne daga cikinsu za ka same su akan cewa sun koma jam'iyya mai mulki ne babu dalili. Wani ɓarnaye a garinsa, ya saci kuɗi, ya lalata kuɗi. In ya suke bai goyi bayan gwamnati ba, aka yi zaɓe na biyu yana jam'iyyar adawa, to daga nan kuma za a fuskance shi, a kai a ci ma a ci gaba da bincikarsa. Wani kuma kila wasu kuɗi ne ya gani yake so ya karɓa ta wannan hanyar, sai je karɓa. Wani kuma ya gano cewa bai yi wa talakawa abin da ya kamata ba, don haka ba shi da hanyar da zai samu ya ci zaɓe, da haka bari ya koma wannan jam'iyyar da zummar in ma bai ci ba za a kwatan masa a ranar faɗar zaɓe ko a kotu, sai ya koma can. To haka duk wanda ya yi irin wannan, ai ya manta da qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Ko mai amfanin mulkin da zaka kaji Allah ya tsitse ka ranar alkiyama? Mai amfanin wannan mulki? Amma kalli yadda shugabannin mu suke. Ana kashe mutane a Zamfara da Sokoto da Kebbi da Katsina da Niger da Kogi, ana yi a Maiduguri da waye da sauransu. Duk ba wannan ba case ɗinsu ba ne da ya kamata sa da ƙarfi da ƙarfi don su tseratar da jinin al'umma. Kai da ƙarshe ma sai aka ce ƙasar ta ce da kanta ta janyo 'yan America su kawo hari. America sun kawo hari, kun ce da sa hannunku. Wato da sa hannunku kuka yadda a zalunci al'umma. Kuma wasu ma sai su ce ma wai ba musulunci ake yaƙa ba. Wannan magana ba gaskiya ba ce. Duk inda ga America tana irin wannan abin, musulmi take so ta yaƙa, musulmi take so ta takurawa. Idan muka bari wannan abin ya ci gaba, in aka yi wasa, wata sai an je wani masallacin ana sallar Juma'a, za a sako bam a ce kuskure ne. Kuma duk wanda ya mutu a wannan lokacin ya riga ya mutu. Ba su da kishi. Yanzu lokacin da aka cire fuel subsidy, wa ka gani ya fito ya ce an yi ba daidai ba? Talaka za su shiga cikin bala'i. A wanda yi wannan tax law din da ake so a tabbatar, wa ga ya fito ya magana? Wanda duka policies ne da suke zuwa su takura wa talakawa. Amma 'yan majalisunmu na tarayya suna nan, senate ɗinmu suna nan, sarakunanmu na gargajiya da na addini suna nan, manyan malamanmu na addini suna nan, 'yan bokonmu professors da waye suna nan, amma ba wanda ya fito ya yaƙi wannan abin. Me yasa? Wasu saboda ba su fahimci abin ba, wasu kuma wallahi suna sane, dan dai su ba sa cikin wahala ne, shi yasa ba za su yi magana. To amma inda tashin hankali yake, shi kansa talakan bai san kansa ba. Ko wannan wa'azin da ga muna yi, mu ringa tunatar da ku. Ai dalili ne guda biyu zuwa uku. Ma'aziratin ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Dan mu samu uzuri a gurin Allah, Allah ya san cewa mun faɗa yadda ne ba ai ba. Dan kuma kila za a iya samun ɗaiɗaiko a cikin su su ji tsoron Allah su daina abin da suke yi. Wannan shine dalilin da yasa ake yin wa'azi. Ka samar da uzuri a wajen Allah, Allah ya san ka faɗa. Na biyu kuma, la'alla a cikin su a samu wanda za su ji tsoron Allah su gyara.
Amma kana kallon yadda mulkin Najeriya ka san ba tausayi. Kuma kaga 'yan siyasa tun da kaga suna cin amanar junansu, to cin amanar talaka shine yafi sauƙi a tare da su. Tun daga za su iya cin amanar junansu, to cin amanar talaka shi yafi komai. Kuma muna buƙatar shugabanni a cikin 'yan siyasa lalle su dubi wannan arewar da muke ciki, akwai damuwa. Ana zubar da jini, ana cikin talauci da yunwa. In abin nan ya ci gaba a haka, wallahi wani zai rasa yadda zai rayu. Muna nema a cikin gwamnoninmu, a cikin reps ɗinmu, a cikin senate ɗinmu, a cikin manyanmu wanda sun gama mulki, a kalli wannan arewar, akwai matsala a cikinta. Muna gane ha? Ina jira alamus ne wani karatu irin wannan ne, jawabi irin wannan. Sai na ga wani clip na Ƙauran Bauchi yana cewa shi ba zai koma jam'iyya mai mulki ba, ana masa kaza, ana masa kaza. Sai na ga ya burge ni. To amma wannan magana wa 'yan siyasa sai suka mai da ita siyasa. Ashe shi yana da rigima da waɗansu mutane a Bauchi. To ni ba ruwan rigima ku. Ni ba na yi magana ba ne dan wane da wane suna rigima. Na yi magana ne dan na ga a cikin jawabansa yana nuna goyon bayan arewa da kuma kishin arewa. Wanda arewan nan an sako ta a gaba, har daga America an sako ta a gaba, an fara kawo mata hari. Wannan shine dalilin da yasa ni ne magana a kansa. Da Allah mun gane? Inda bayan ma zan kalla, ai ba zan yaba masa ba. Dalili shine gwamnan da ya bawa Dr. Idris Abdulaziz wahala. Wanda wannan Dr. Idris Abdulaziz malami ne na sunna, muna kishin sa, muna san shi. Amma shi ya ba shi wahala. Da zan kalli wannan ma ni ba ruwa, ba zan yabe shi ba. Amma ni ba wai na yabe shi ba ne a matsayin sa na gwamna. A'a, na yabe shi ne a matsayin mutumin da yana kishin arewa. Ko mu kowa zai kishin arewa dan a ceto arewa daga halin da ke ciki, lalle za mu yaba masa akan wannan ƙoƙari. Da Allah mun gane ko? Allah shi da mu. Allah ya ce hada yawmul fasl jama'nakum wal awwalin. Sai ya ce fa in kana lakum kaidun, ku kafarai, ku yan wuta, idan kuna da wata dabara, kuna da wani kaidi. Malam ya ce hilatun fil khulas min halak min al halak. In kuna da wata dabara da za ku fita daga cikin wannan halakar da kuka jefa kanku, fakidun, to ku yi ta. Muna gane? In kuna da wani kaidi da za ku yi, to lalle ku yi wannan kaidin wanda zai hana ku shiga cikin azabar Allah a yau. Sai Allah ya ce wailun, alama ba za su iya yin wani kaidi ba. Sai Allah ya ce tsananin azaba, wailun yawma idin lil mukaddibin. Asal wato tsananin azaba ya tabbata a wannan rana lil mukaddibina, ga masu karyatawa. Ma'ana tsananin azaba ya tabbata akan masu karyatawa a wannan rana. Malam ya ce in qadartum ala an tatakhallasu min qabdati, Allah ya ce idan za ku iya ku kubuce wa kamuna, wa tanju min hukmi faf'alu, sannan ku tsire daga hukuncin da nazarta akan ku, to ku je ku aikata. Fa innakum la taqdiruna ala dhalika, ba za ku taɓa iya haka ba. Amma Allah ya ce ya ma'ashar al-jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultan. Ya ku taron mutane da aljanu, in za ku iya guduwa ta sama ne ko ta ƙasa, gudu ku bar wannan farfajiyar alkiyamar, ku ki shiga inda za a kai ku, to ku gudu in za ku iya. Sai Allah ya ce ba za su iya gudu ba sai dai in kai ne ka ba su izini. A wannan rana ko ba wani izini da za a ba mutum. In ka zo wannan ranar, to abin da ka aikata shine zai same ka. To ga wannan Allah yana magana akan wanda suka kangare. Muna gane ha? Dan malam ya ce wa hadhihi mukhatabatun min al-khaliq ta'ala li ibadi. Wannan magana ce daga mahalicci subhanahu wa ta'ala, wato zuwa ga bayinsa. Yaqulu lahum, yana ce musu, annahu jama'ahum bi qudratihi fi sa'idin wahidin, cewa Allah shine ya tara su cikin ikonsa a wuri ƙwaya ɗaya. Shine hada yawmul fasli jama'nakum wal awwalin. Sai malam ya ce yusmi'uhum ad-da'i wa yanfuduhum al-basar. Mai kira yana jiyar da su wannan magana. Ala yawmul fasli jama'nakum wal awwalin fa in kana lakum kaidun fakidun. Suna ji, suna gani. Allah ya musu wannan kalubalen ko ba za su iya ba. Wannan na tabbatar ma da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala gaskiya ne, maganganun sa ma gaskiya ne, addinin Allah gaskiya ne, manzon Allah gaskiya ne. Duk abin da Allah ya faɗa zai tabbata.
Shi yasa muke yin wa'azi ga ƴan uwanmu, ba dan ba ma san su ba, muna yi musu wa'azi ne dan mu gudu tare mu tsira tare. Dan dole ne sai ka tunatar da mutum. Amma halin da shugabanni suke ciki akwai matsala a ciki, musamman shugabanninmu na arewa. Sun kasa taɓuka komai, sun zira ido ana ladabtar, ana wato ana takurawa da cizguna wa mutanensu. Allah raba mu da wutar jahannama. Sai Allah ta'ala ya ce:
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am, yanzu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba mu labarin bayansa masu tsoron Allah. Malam ya ce yaqulu ta'ala mukhbiran an ibadihi almuttaqin alladhina abaduhu bi'ada'il wajibat wa tarkil muharramat. Allah yana magana ne a nan, yana ba da labarin bayansa masu jin tsoron sa waɗanda suka bautata masa ta hanyar kulawa da wajibai. Ma'ana duk wajibin da aka dora musu sun gabatar da shi, sannan sun bar muharramat, abubuwan da aka haramta. Innahum yawmal qiyamati yakununa fi jannatin wa uyun. Ranar alkiyama za su kasance a cikin aljannatai wacce take da idanu mare-mari na ruwa. Ai bi khilafi ma ulaika al-ashqiya'u fihi, sabanin abin da waɗancan kafiran suke ciki. Muna gane? Wa huwa ad-dukhanul aswadul muntinu, shine wato suna cikin hayaki baki wanda yake mai wari. Suna sakamakon sai Allah ya ce innal muttaqina fi dhilalin wa uyun. Lallai masu jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala fi dhilalin, suna cikin wata inuwa ta musamman, wa uyun, da kuma idanu na ruwa. Ga inuwa ga ruwa. Wannan shine za su zauna, sabanin hayaki da wuta. Su abin da Allah zai kawo su, zai kawo su ne cikin inuwa. Sannan Allah zai kawo su cikin mari-mari na ruwa subhanahu wa ta'ala. Muna gane ha? Allah zai ba su wannan mari-mari wannan na ruwa. Sannan Allah ya ce wa fawakiha, da kuma kayan marmari Allah zai ba su. Da kuma kayan marmari mimma yashahun, na daga abin da suke sha'awa. To wannan aljanna da Allah ya ce zai ba su, to Allah ya ce zai ba wa waɗanda alladina khafu rabbahum fid dunya, waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu a duniya, wattaqau azabahu, suka ji tsoron azabar Allah ta wace hanya? Bimtithali awamirihi wa ijtinabu nawahi, ta hanyar riko da umarnin Allah da kuma nisantar abin da Allah ya haramta. Wannan shine tsoron Allah. Shine tsoron Allah. Duk hanyar da shedan zai kai ka hanya ce ba ta tsoron Allah ba, kuma wannan hanyar da ƙarshe sai ka samu matsala a cikinta. Malam ya ce hum yawmal qiyamati fi dhilalil ashjaril warifa wa uyunil ma'il jariya. To a wannan rana ɗan aljanna za su shiga cikin inuwa wacce take cikakkiya lib lib lib, sannan ga ruwa wanda yake gudana sai dai ka ɗiba ya wuce. Malam ya ce bi khilafi ulaikal mujrimina, sabanin waɗancan mujrimai da aka ambata a baya, alladina hum fi dhillin dhi thalathi shu'abin, waɗanda suna cikin inuwar hayaki, hayakin baki sannan mai wari wanda ya kasu gida uku. Su a nan za su zauna. Amma su waɗannan ga gurin da Allah ya kawo su. Allah ya ce wa fawakiha, da kayan marmari mimma yashtahun, na daga abin da suke sha'awa. Duk kayan marmarin da ka sha'awa sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Kuma za a zo da shi wato daban-daban, kala daban-daban masu kamanceceniya da juna. Wa utubihi mutashabiha. Haka Allah madaukin sarki zai zo ya bayar. To wannan ni'imar in dai muna da imani da Allah ba za mu yi kwaɗayin ta ba. To ita ba zuwa ake a siya ba. In za ka samu ni'ima mai shigan wannan, duk da bata kai ta Allah ba ta duniya, mana bata kai ta aljanna ba ta kai ta lahira ba, to a duniya sai kana da kuɗi za ka siya. Amma ta wajen Allah imani za ka yi kai aiki na gari sai baka. To amma sai ga ɗan adam ya kauce. Akwai laifukan da kwata-kwata bai kamata a samu yan adam suna aikata ba, amma mutane sai je su ringa yi. Allah ya ce kulu washrabu hani'an. Yace Allah ya ce ku ci, washrabu, ku sha, hani'an, kuna cikin murna, bima kuntum ta'maluna, saboda abin da ku kasance kuna aikatawa. Haka Allah ya ce.
To wannan lafazi na kulu washrabu, waye ya faɗa? Wasu daga cikin malamai suka ce wannan Allah ne ya faɗa ba tare ma da wasita ba. Wa hadha alqawlu yahtamilu an yakuna min jihati Allah ta'ala bila wasita. Wannan magana cewa kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'maluna, to Allah ne ma ya faɗa wa 'yan aljanna ba tare da wasita ba. Haka wasu malamai suka ce. Wasu malamai suka ce a'a, wannan hadha alqawlu yahtamilu an yakuna min jihati almala'ika ala sabil al-ikram. Zai iya zuwa maka mala'iku ne suka ga 'yan aljanna, ko dai Allah ne ya ga musu kai aikin sannan Allah zai saka aljanna, amma aikin naka bai kai ba sai Allah ya cika ma. Misali, a ce ga wani.